Karka ji cewa matsayinka ya kai ko ka samu cikar isa. Na sha maimaita mana, ba zan kuma gaji da faɗa mana ba. Lokacin da aka sako da ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, akan manyan sahabbai ta sauka. Manyan sahabbai akan maslaha ta addini da ƙoƙarin gyara addini da ƙoƙarin samar da tsarin shugabanci a addini da kishin addini suka ɗaga sauti gaban manzan Allah. Amma kishinsu da addini da ƙoƙarin taimakon addini, ɗaga sauti gabansa, akwai bambanci ba tsakanin a ce ka faɗa mar magana da kuma ka ɗaga sauti a gabansa. Shi wannan mujarradin ɗaga sauti ne kawai, an yi magana da ƙarfi a gabansa, sai Allah ta'ala ya ce duk wanda ya ƙara zuwa, ba wai ya faɗa ma'aiki baƙar magana ba, ka ɗaga sauti kawai a gabansa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce aikin da mutum ya aikata komai yawansa bai sani ba, zan rusa shi. Wai kun san hikimar da ta sa ƙarshen aya ta zo akan cewa Allah zai rusa aiki? La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kadari ba'dikum li ba'd an ta'baba a'malukum wa antum la tash'uruna. Hikimar cewa la tash'uruna, ai da yawa wanda zai zo yayi wata magana akan ma'aiki ta tsageranci da sunan kishin addini, shi tsammaninsa zai burge Allah. Kun fahimce? Mutum ya zo yana tafsirin iyaka na abu wa iyaka nasta'in, wai har wani abun burgewa ne ka yi magana a cikin tafsirin iyaka na abu wa iyaka nasta'in kuma ka taɓa alfarmar manzan Allah, amma magana ka ce ai tauhidi kake karewa. Tauhidin da ka rasa manzan Allah a cikinsa, ina tauhidi yake?